Annabawa yace 100,000 da 20,000 da 4,000. 100,000 da 20,000 da 4,000 yawan annabawa. Yace manzanni fa, yace 300 ne da yan kai. Yan kan za su iya kaiwa 17 ko 18 ko 19 ko 13, ma'ana daidai da yaƙin waɗanda da adadin wanda suka yaƙin Badar. Manzanni kenan. To amma a cikin waɗannan dama Allah ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Akwai annabawan da Allah ya ce na baka labarin su, in ka duba Qur'ani zaka tarar da labaran su. Allah ya ce akwai kuma annabawan da ba sunan su ba labarin su. Su kansu wanda suka zo Alqur'ani din, akwai wanda mujarradin sunan su kawai aka ambata, ba a faɗi kissarsu da labarin inda aka aika su da inda suka je ba. Wasu kuma annabawan an faɗaɗa bayani a kansu, kusan ma sun cinye kaso kusan zaka iya cewa 3 cikin wato abin nan 10 na yawan labaran da Allah ya ba Alƙur'ani, duk akan su ake bayani, kamar Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu da sauran annaba, su Annabi Hudu, su Annabi Saleh, su Annabi Shu'aib. Waɗannan an ba da kissoshinsu a gurare da dama a cikin Alƙur'ani. Waɗannan annabawa guda 25 ne wanda Ƙur'ani ya kawo wanda aka yi ittifaki akan annabtarsu. Akwai Annabi Adam, an ambace shi sau 25 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Idris, an ambace shi sau 2 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Nuh, an ambace shi sau 43 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Hud, an ambace shi sau 10 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Saleh, an ambace shi sau 9 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Ibrahim, an ambace shi sau 69 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Lut, an ambace shi sau 27 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Ismail, ya zo sau 12 Alƙur'ani. Akwai Annabi Ishaq, ya zo sau 17 Alƙur'ani. Akwai Annabi Yaqub, ya zo sau 16 Alƙur'ani. Akwai Annabi Yusuf, ya zo sau 27 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Ayyub, ya zo sau 4 a cikin Alƙur'ani. Akwai Zulkifil, sau 2 aka ambace shi. Akwai Annabi Yunus sau 4. Akwai Annabi Shu'aib sau 11. Akwai Annabi Musa sau 136. Ya fi kowanne yawa. Akwai Annabi Harun, an ambace shi sau 19. Akwai Annabi Dawud, an ambace shi sau 16. Akwai Annabi Sulaiman sau 17. Akwai Annabi Ilyas sau 2. Akwai Alyasa'u sau 2. Akwai Zakariya sau 7. Akwai Yahya sau 5. Akwai Isa sau 25. To amma shi Annabi Isa sunayensa sun zo kala uku ne. Isa ibn Maryam, Almasihu Isa ibn Maryam. Almasihu an ambace shi sau 11, Isa sau 25, Ibnu Maryam sau 24. Isa Allah ya ta maimaita Ibnu Maryam, dan Maryama ya fa, ba dan Allah bane, dan Maryam ne, dan Maryam ne har sau 24. Isa ne, Isa ne sau 25, Almasihu, Almasihu sau 11. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi da kalmar Muhammad an ambace shi sau 4, Ahmad sau 1, sai kira da aka yi masa ya ayyuhar rasulu sau 2, sai ya ayyuhan nabiyu sau 14, ya ayyuhal muzammil, sai ayyuhal muddathir, ko kowanne sau ɗaiɗai. Wannan su ne annabawa. Akwai waɗanda kuma sun zo Alƙur'ani ana da saɓani akan annabtarsu, kamar wato Zulƙarnaini, annabi ne ko sarki ne kawai? Akwai saɓanin malamai. Akwai Khadiru, wanda suka yi tafiya da Annabi Musa, wanda ake kiransa Haliru. To shi annabi ne ko ba annabi ba ne? Akwai saɓanin malamai. Akwai wa qaumu Tubba, shi ma an kawo shi a cikin annabawa ne. Akwai Shis, wanda shi ya zo a cikin hadisi to yana cikin 'ya'yan Annabi Adam. Waɗannan kaga su a akwai Luqman al-Hakim, shi ma akwai magana cewa annabi ne ko ainihin wani bawan Allah ne. Waɗannan shi yasa a cikin 25 ɗin ba a sako su ba, saboda saɓanin da ake da shi tsakanin malamai akan wato annabta su, ko waliyai ne, malamai ne, masu wa'azi ne, masu karantarwa ne, ko su ma suna cikin layin annabawa. Da kun ga ashe kenan da Allah ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam tilka ayatullah, duk abin da muka karanto maka a baya ɗin nan ishara ce zuwa ga bu'ud T L ko K tilka. Now T din shi ne ismu ishara, lamun ɗin lil bu'd, kafu ɗin mujarrad khitab. Ma'ana duk abin da aka karanto maka na ayoyin da suka gabata kaf ayatullah.